Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da wannan channel namu Hikima TV. A yau darasinmu na yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan yadda za ku buɗe Gmail account a wayarku ta Android, wato yadda za ku mallaki Gmail. Kamar yadda bayanin ko kuma ce bidiyon da ya gabata na baya, mun kawo kaɗan daga cikin amfanin da Gmail account yake yi, wanda a cikinsa mun yi bayani dalla-dalla ko kuma ce mun zayyano muku dukkanin wani abu da Gmail yake a wayan Android. Kuma alhamdulillahi mutane sun ji daɗin wannan bidiyo domin sun ga abu amfaninsa kuma sun san yana yin abubuwa sosai da sosai, sai dai kuma da dama ba su san ya ake wani abubuwan ba. Saboda haka idan kun ci gaba da kasancewa da mu Hikima TV, to za mu dinga kawo muku ɗaya bayan ɗaya cikin abubuwan da muka lissafo insha Allahu. Saboda haka ku danna mana subscribe ga waɗanda ba su yi subscribe ba, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode. To kamar dai yadda muka faɗa, kafin a ce ka san ko kuma kafin ka mallaki Gmail account ya kamata a ce ka san muhimmancinsa ko kuma ka san amfaninsa. Saboda haka ne yake da kyau shi ne sa muka fara kawo muku kaɗan daga cikin amfanin nasa, wanda wasu da dama suna da Gmail ko kuma wasu sun iya buɗe Gmail amma kuma ba su san yadda za su yi amfani da shi ba ta wasu hanyoyin. Abin da suka sani kawai wasu tura saƙo, tura hotuna da sauransu. Abin da mutane da dama suka sani bayan ba su sani ba a ƙarƙashin wannan Gmail ɗin akwai dubunnan abubuwa da ake yi ta cikinsa, sai dai kuma rashin sani bai sa sun sani ba. Hakan ya sa ba su ɗauke shi da muhimmanci ba. Saboda haka ga waɗanda suke da shi, to yana da kyau su riƙe password ɗinsu sosai, su ba shi tsaro, kada su bari a yi wasa da shi, domin idan wani ya san Gmail ɗinka za a iya samun matsala. Sannan kuma ga waɗanda ba su da shi, yana da kyau ku mallaki naku, ku kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin a cikin wannan bidiyon ne za ku koyi yadda za ku buɗe shi a wayanku na Android ba tare da kun je wani wajen kun biya kuɗi an koya muku ko kuma in ce an buɗe muku ba. Saboda haka da farko abin da za ku fara yi, za mu je mu nemo Gmail ne akan waya. Kowace waya ta Android tana ɗauke da Gmail account a kanta. Gashi nan Gmail wannan mai hoton M ɗin mai hoton, gashi nan dai wannan kamar haka, wani kuma G za ku gan shi an rubuta Gmail kenan. Saboda haka kuma dai wanne ya zo muku sai mu shiga. Bayan mun shiga inda wani akai to zai nuna mana haka. Wannan su ne gabaki ɗaya Gmail ɗin da suke kan wannan tawa, wannan wayar tawa. To sai ku duba ƙasa da fari dai idan kun shiga nan zai kawo ku gun message kenan in ya kasance akwai Gmail. Idan kuma babu ba nan zai kawo ku. Bayan ya kawo ku nan to sai ku taɓa kan sunan, sai ku yi ƙasa haka, ga nan add account, sai ku shiga nan. To idan babu Gmail akan wayar taku, da zarar kun shiga nan zai kawo ku haka. To saboda haka sai mu shiga na farko, kasancewar na Google ne dama wanda aka rubuta Google, gashi nan mun shiga. Bayan mun shiga sai mu jira haka. To da ya zo nan zai nuna muku sa password ɗin wayar taku, sai mu sa password kamar haka. In thumbprint ne shi ma sai mu saka. Bayan mun saka sai mu ɗan jira kaɗan kamar haka, ga nan yana ɗan wannan wanawa, to sai mu ɗan jira shi har sai ya gama. To da zarar ya gama, bari mu jira dai kawai ya gama ɗin. Yawwa, to da zarar ya gama zai kawo ku nan ga inda aka rubuta enter or email open ƙasa kuma forgot email. To saboda haka idan kun kasance kuna da Gmail ne za ku ɗora shi, to za ku sa email ɗin naku a nan gurbin ne sannan ku danna next. Idan kuma ba ku da email ɗin, to a ƙasa nan ga inda aka rubuta create account, za mu shiga nan create account ne. Bayan mun shiga create account to zai kawo mana zaɓi guda biyu, for myself, for manage my business. To idan ku ne za kuke so ku buɗe shi, ba ku da shi ne kuke so ku buɗe, sai ku shiga wannan na farkon. Idan kuma kuna da shi kuke so ku ƙara wani, sai ku shiga to manage my business account. To kasancewa ni ina da shi, da haka bari in shiga to manage my business account. Ko da yake domin an fahimta bari in shiga na farkon kawai, for myself kenan. Haka kaina zan yi ba wani ba, ba kuma zan yi wani wannan ne da shi ba. Don haka na shiga na farko, sai ka ɗan jira ya buɗe. Bayan ya buɗe to zai kawo akwati guda biyu kamar haka, ga nan first name da kuma last name. Saboda haka first name za mu sa sunanmu ne na farko kenan kamar sunanka. Last name kuma za ka sa sunan mahaifinka. To gashi ni na sa Ahmad Adamu. Ga nan kamar haka. Mun saka, bayan mun saka sai mu ɗan jira shi kaɗan haka. An gama searching. To da zarar ya gama zai kawo mu nan wurin inda za mu zaɓi date of birth ɗinmu. Ga month nan, sai mu shiga mu zaɓi wane wata ne watan haihuwar mu kenan. Misali mu zaɓi January, sai kuma day rana kenan, sai mu sa ranar da aka haife mu kenan. Ita ma mu sa 1 ga watan January misali. Bayan haka kenan sai year. A nan year nan ma sai mu sa shekarun da aka haife mu kenan. Misali mun sa haka 1993, sai gender kuma sai mu zaɓa. Idan female ne za ka zaɓi female, in mace ce kenan. In namiji ne za ka zaɓi male. Bayan mun gama nan sai mu danna next gashi kamar haka. To bayan mun danna sai mu ɗan jira kaɗan. To yanzu gashi ya kawo mu choose gun da muyi choosing na email ɗin namu, sunan da muke so ya kasance a email ɗin namu. Kamar dai za ku ga an ce wannan ahmad@gmail.com ko kuma ahmadadamu@gmail.com, shi ne dai sunan email, kowa ya riga da ya san wannan. Da haka to sai mu rubuta sunan da muke so. Misali ina son Ahmad, Ahmad ne, Ahmad Adamu, Ahmad Adamu. To ba kun sa @gmail ɗin ba, ga nan sun samu ku, sai ku danna next. To su suna da wani wannan. To kun ga wannan sunan an riga da an zaɓe shi, saboda haka ba zan samu damar yin amfani da shi ba, sai dai in wasu lambobin zan sa a gaba sannan in samu damar amfani da shi. In kuma ina son wanda ya available, gashi nan aadamuahmad959@gmail.com, in wannan ke so kenan yanzu. In kuma bana son wannan, ina son ƙara suna ne a jiki ko wata namba, to sai in ƙara domin abin ya zama ka zaɓi wanda babu irinsa. In kuma kana so ka ƙara number ne, to sai ka ƙara. Saboda haka bari in sa 2020, misali Ahmad Adamu 2020, sai na yi haka. Danna next. To shi ma kun ga an riga ni kenan. Saboda haka sai in ƙara canjawa. Misali bari in sa Ahmad Adamu Sinicom. To yanzu shi ma kun ga haka an riga Ahmad Adamu Sinicom 3, an riga ni zaɓa, saboda haka in sake zaɓa. In kuma wannan in nake so, to sai na yi amfani da shi. Saboda haka bari in sa wannan tunda dai Ahmad Adamu Sinicom 3, gashi nan, sai mu danna. Bayan mun danna, gashi nan, sai mu jira ta buɗe. Yawwa, bayan ya buɗe, gashi kuma zai kawo mu inda za mu saka password ɗinmu kenan. Saboda haka sai mu sa password ɗinmu da muke so. Sai ka zaɓi password mai ƙarfi ko mai ƙwari saboda tsaro, sai mu saka password ɗinmu. Da haka yanzu. Yawwa, gashi nan haka mun sa password ɗinmu. To password ana so ka sa daga lambobi guda shida ne zuwa takwas. Saboda haka sai ka zaɓi lambobinka na sirri wanda kake tunanin ba ka manta su, wanda kuma kar ka faɗa kowa domin su ne sirrinka. Idan aka san su, to za a iya shiga a ga sirrinka na cikin wannan Gmail naka, kuma za a iya zuwa amma duk wani abin da baka tunani. Don haka sai ka sa lambobinka masu ƙarfi guda takwas ko zuwa sama. In son samu ne, ana so ka sa suna, ka haɗa da number, ka haɗa da symbol kenan. Kada ka sa only number kake, domin akwai waɗanda suke kintacen su sa number ka a matsayin password, kuma in aka yi nasara ita ce su saka. Saboda haka ina mai bada shawara, kada ka sa number ka a matsayin password. In za ka sa number ta, ka haɗa da ɗan wani suna ko wata alama wanda dai zai bada wahala wajen ganowa. Da haka bayan ka sa password naka, sai ku danna next kamar haka. To yanzu gashi bayan ka danna, to gashi nan yanzu haka Gmail yana kan hanyar kammaluwa, ko in ce ya kusa kammaluwa, sai mu danna next. Bayan mun danna next, to shikenan, yanzu gashi mun yi nasarar buɗe Gmail account a wayoyinmu. Gashi nan wannan bayanin su ne da wani insu dangane da Gmail ɗin. Saboda haka in za ka karanta, to sai ka tsaya karanta. In kuma kana ganin ba ka karanta ba, sai kai ƙasa ka danna I agree. Gashi nan. Yawwa, to yanzu mun gama buɗe Gmail kenan a wayar mu ta Android. Saboda haka yanzu yana checking ne domin ya hau kan wayar tamu. Sannan kuma a wasu wayoyin ko kuma wani lokacin idan za ka buɗe, zai buƙaci da ka sa number ka. Mu yanzu a nan kun ga bai nuna mana ba number ba. Kar ku damu, yana muku kusa number, ku saka number taku. Akwai wajen bayan kun sa password naku da komai, to daga nan zai nuna muku akwatin da za ku sa number taku. To a nan sai ku sa number taku. Idan kuka sa number taku, za su tura muku da code a cikin number. Bayan sun tura muku code, sai ku dawo ku saka code ɗin a inda suka umarta ku sa. To daga nan sai ku wuce. Wannan shine kun yi verifying kenan na wannan ɗin naku, na email ɗin naku kenan ta number. Saboda ko da za a hau muku Gmail, wani zai hau a can, to za su yi ƙoƙarin sanar da ku. To yanzu nan wasu wayoyin kuma ba haka sun nuna, ko kuma wani lokacin ba su nuna ku sa number taku ba. Saboda haka idan ba su nuna ba shikenan, idan kuma sun nuna sai ku sa a darasin gaba, ko kuma wani lokacin insha Allahu za mu kawo muku yanda za ku je ku ƙara saita shi ta yanda ku ba shi tsaro, ku sa recovery email da sauran abubuwa. Da yanzu dai mun yi bayani ne kan yanda za ku buɗe shi. Yana da kyau kowa ya je ya gwada wannan inda ake buɗe Gmail ɗin domin ya buɗe nasa. Da haka yanzu idan kun lura, email ɗinmu ko kuma in ce Gmail da muka buɗe ya shigo cikin list. Gashi nan a ƙarshe kuna ganin sa, ahmadadamusinicom3@gmail.com. Bari mu buɗe shigo shi. Nan yana searching, kun ga kenan babu komai a cikinsa, babu saƙo ko ɗaya. Saboda haka bayan kun buɗe kuma haka ku gan shi.
Idan kuma za ku tura saƙo, nan za ku shiga ku rubuta. Dama nan already kun riga da kun sani da sauran abubuwa. Saboda haka tunda yanzu mun mallaki Gmail, mun nuna yadda za a buɗe Gmail, to a gaba kuma insha Allahu duk wasu abubuwa da muka kawo a darasin da ya gabata na baya za mu dinga kawo muku su ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Saboda haka in baka da Gmail, yana da kyau ka mallaki Gmail, kuma kana da akwai, to shi kenan. Mun gode da ba mu lokacin ku da kuka yi, mun gode da kallon bidiyon da kuka yi. Ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci. Mun gode.